Abokina, ina da tambaya. Akwai wani kalan abinci a lokacin da kake dafa shi akan wuta, ko gishiri cikin buhu ka zuba ba zai ji ba, amma da zaran ka gama dafawa in ka zo ci, ko cikin facce ka zuba zai ji. Wani irin abinci ne?
A nan karago ma an ka soya ba.
Ba ƙarago ba ne, na gode. Kai fa, ka bada amsa, wani irin abinci ne in ka zuba gishiri ko cikin buhu ne ba zai ji ba, amma in ka zo ci ko cikin facce ka zuba zai ji? Wani irin abinci ne?
Fatan giwa ne.
Ba fatan giwa ba ne, na gode. Malam, ka ji tambaya ai, wani irin abinci ne wannan?
Ok, ina ga jar kanwa ne kawai da.
Ba jar kanwa ba ne, na gode. Kai fa, ka san amsan ne? Wani irin abinci ne wannan?
Gwaza ne wannan.
Ba gwaza ba ne. Abinci ne in ka zuba gishiri ko cikin buhu ne ba zai ji ba, amma idan ka zo ci ko cikin facce ka zuba zai ji. Wani irin abinci ne?
Goruba kenan.
Ba goruba ba ne. Ba wanda zai faɗa mana amsan nan, wani irin abinci ne wannan?
Gyaɗa.
Ba gyaɗa ba ne. Kai fa, ka san amsan ne? Na kana murmushi. Wani irin abinci ne in ka zuba gishiri ko cikin buhu ne ba zai ji ba, kai ko cikin tirela ka zuba lokacin da yake kan wuta ba zai ji ba, amma idan ka zo ci ko cikin facce ka zuba zai ji? Wani irin abinci ne?
Wannan koyi ne.
Wannan haka yake, koyi mai bawo, saboda bawon jikin shi ko cikin tirela ka zuba gishiri ba zai ji ba, amma in ka zo ci ko cikin facce ne zai ji. Wannan haka yake, na gode.